Wata sabuwa. Yanzu-yanzun shugaban ƙasar Iran ya kai sabbin hare-hare ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Amerika, inda ya musu gagarumar ɓarna. Idan ba ku manta ba, shi dai shugaban ƙasar Iran, tun da aka fara wannan rikicin da ƙasar Amerika, to lallai har yanzu bai yi sanyin jiki ba, wanda duk wata ƙasa da yake zargi cewar lallai tana da goyon bayan shugaban ƙasar Amerika ko kuma a'a za ta sa hannu a cikin wannan faɗan. To lallai za ka ga shugaban ƙasar Iran in an dai Allah ya sa ya zaƙulo ta, to ita ma sai ya kai mata hari. To shi yasa a halin yanzu lallai ita wannan ƙasar Iran ba za ka iya gane cewar lallai ƙasa nawa take rigima da su ba, domin ƙasashen da take faɗa da su sun kai kimanin 10 ita kaɗai. Tun da ake mulki a ƙasar Iran, lalle ba a taɓa samun bahagon shugaba irin wannan shugaban ƙasa ba. Ka ce lalle kai da kowa sai ka yi faɗa, babu wanda za ka saurara mawa. Domin kuna ganin wannan hare-hare da shugaban ƙasar Iran yake kaiwa, hatta ƙasar Saudiya a kwanakin baya kuna ga ya kai mata wani mummunan hari, inda ya kai hari akan sansanin sojojin Amerika, inda ya musu gagarumar ɓarna, wanda kuma sai gashi wannan karan kuma ya kai ƙasar Kuwait, wanda kuma ƙasashe da dama lalle wannan shugaban ƙasar yana kai musu hare-hare, wanda kuma a lokacin da su shugaban ƙasar Amerika suka takalo wannan faɗa, inda suka kama wancan shugaban addini na ƙasar Iran a wannan lokaci suka kashe haka kawai ba tare da ya musu komai ba. Irin wannan zalunci ne wanda suka saba yi, haka kawai sai su faɗa ma ƙasa don sun ga cewa lalle suna da ƙarfin makamai da kuma ƙarfin iko suke wannan zaluncin. To wannan karan suna tunanin lalle za su zalunci ƙasar Iran. To sai dai kuma a ƙarshe wannan shugaban da aka naɗa, to lalle ya fi wancan wanda aka kashe zafi, domin wancan su suna ganin lokacin da yana raye lalle ya takura musu ne, to dalilin da ya sa kenan suka kashe shi. To wanda kuma a ƙarshe sai gashi wanda aka samu lalle yanzu su kansu shugaban ƙasar Amerika sun kwammace lalle da wancan na farkon yana nan, kuma sun yi da na sanin kashe shi. Domin yanzu wannan shugaban ƙasan wanda yake kai yanzu, irin ɓarnar da yake ma ƙasar Amerika da sauran ƙasashen duniya akan kashe wannan mutum ɗaya, Allah kaɗai ya san iyakarsa. Domin ni na tabbatar yanzu da fara wannan rikicin na ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran, Allah kaɗai ne ya san adadin mutanen da aka kashe, tunda kaga sojoji su kansu kullum kashe su ake a wajen wannan faɗa, su ko talakawa babu iyaka. Domin duk lokacin da aka ce yanzu dama tsakanin waccan ƙasa da waccan ƙasa ana yaƙi, to mafi yawanci wanda ake kashewa lallai talakawa ne, domin duk wani abu na shan wahala za a yadda ake wannan yaƙe-yaƙe, to za ka ga lallai talakawa su ne za su ci gaba da shan wahala. Tunda yanzu 'yan gudun hijira, ai ka san wannan ba a maganar su, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Tunda yanzu ku duba ku gani nan ƙasar tamu Najeriya, wanda kuna ganin ba wai yaƙin ƙasa da ƙasa ne ake ba, a'a, wannan zalunci ne wanda 'yan ta'adda kawai suke kullum suna kama mutane suna kashewa, sannan suna yin garkuwa da wasu su ce lallai sai an ba su kuɗin fansa. To amma yanzu ka duba ka gani jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Kaduna, Neja, ku duba ku gani irin abubuwan da suke faruwa, wanda ƙauyuku ne a halin yanzu dubbunai, wanda jama'a da dama duk sun gudu sun bar wayannan ƙauyuku, wanda a halin da ake ciki yanzu kamar irin wannan lokaci da ya zo na damuna, za ka ga lalle jama'a mu da dama kullum za ka ga suna ƙoƙari ne lalle a shiga gonakai domin a je a yi noma. To amma yanzu saboda wannan ta'addancin da ake fama da shi a wa'annan gurare, za ka ga da dama mutanen mu yanzu ba wai maganar noma suke ba, a'a, kullum za ka ga magana ya za a yi su kwashe kayan su ne su bar ƙasashe. Domin yanzu duk wanda ya shiga wa'annan jihohi, lalle idan ka ga mota an ciko ta da kaya kuma ka ga jama'a a sama, to mafi yawanci za ka ga 'yan gudun hijira ne, wasu wanda tuni 'yan ta'addan nan sun riga sun koro su daga ƙauyukunsu, wasu kuma a'a, lalle kafin 'yan ta'addan su zo ƙauyukunsu suka haɗu cikin 'yan gudun hijira, su ma dole suka zama 'yan gudun hijira. Kuma za ga mutane suna tashi suna tafiya ne wanda ba su san inda za su je ba. Abin da zai baka haushi, irin wannan zaluncin dama idan kaga ana yin shi, to dama idan babu shugabanci ne irin haka take kasancewa, kowa ya fito ya abin da ya ga dama. To amma kun ga ƙasar nan tamu lallai akwai doka, akwai doka na addinin Musulunci, sannan kuma akwai doka na ƙasa. To amma duk da irin wannan dokoki da muke da su, kwata-kwata dokokin mu ba su amfanar da mu komai ba, tunda gashi nan kullum kama mu ake ana kashe mu, kuma kullum ƙara tsiyata mutane ake yi. Domin yanzu ni na tabbatar iya inda 'yan bindiga suka hana a noma a wayannan ƙauyuku da na lissafa muku, lalle ba ƙananan guri ne suka hana a noma ba, wanda kuma da ana noma, ko wannan noman da ake ba ƙaramin samun arziki ake ba, wanda da dama mutane lalle yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya wanda manoma ne, yanzu sanadiyar 'yan bindigan nan lalle sun hana musu noma, wanda kuma dole wasu.
Sun dawo cikin gari, wanda suke da ɗan jari a hannunsu, wasu za su kama kasuwanci, wanda kuma lalle ba su da jari, to haka za su zauna sai dai su kama bara ko kuma su kama ƙwadago domin su tsira da rayuwarsu. Kuma da dama za ka ga sanadiyar wannan 'yan bindigan da suke addaba mutane, su kansu wani lokaci ana ƙara wa mutane yawan ɓarayi, domin wani in ya baro can inda yake, in ya zo nan cikin gari bai da wani sana'a da zai a ƙarshe kuma wani zai yanke shawara lalle ya fara sata, wanda kuma a ƙarshe ba fara sata ne matsala ba, a'a, radda asirin ka ya tonu, domin kowa dai ya ga irin yadda ake barayi a ƙasar nan tamu Najeriya. Duk wanda ya kuskura lalle aka kama shi a matsayin cewa lalle shi barawo ne, lalle kashe shi ake, domin yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya ba wani kalan barawo da zaka ce wai yanzu in ya samu nasara ba zai kashe ka ba. Kowane irin barawo ne, su yan bindiga nasu shine yafi fitowa fili, saboda su kaga sa da bindiga ne, a lokaci ɗaya mutum zai iya sa bindiga ya harba mutum 200, 300. To shi yasa kake ganin ko da lokaci in ana magana barayi ake magana yan bindiga, saboda lalle su ne manya, amma su kansu ƙananan su wanda suke riƙe adda ko
Yanzu ba magana tsoro, ba ƙaƙƙautawa, kawai ku fito mu da ku idan kuna buƙata, in ko ba ku buƙata to ku tsaya. Wannan shine, kuma komai zai iya faruwa, kuma tana nan a shirye, ta ƙara shiri fiye da na da a yanzu.